Yanzu na samu masoyiyata, na ɗauko aminiya. Yanzu na samu masoyiyata, kuma na ɗauko aminiyata. Husna baby, Husna baby na ce ma'ulele. Husna ke ce, Husna ke ce my lover. Soyayya daga Allah ce, ka samu naka amintacce, har a ce ma kai dace, ku je ku zauna ku yi zance. Husna ke ce mai dace, rayuwa da ke kuma riba ce, za mu zauna, baby na ce za mu zauna.
Come on. Come on.
Tafiya komai ta kunsa, damara na yi hoɓɓasa. Garin masoyi baya nisa, nisa, lungu sako sassa, sassa. Zafi da sanyi na bi, dan ta ce mun tabi, ta ganni sai habibi, sai na sai mata hobby, my lover, Husna baby, my lover, Husna baby, masoyiyata, Husna ke ce, masoyiyata, Husna ke ce, soyayyar mu ta fi garɗi, ta fi mun abinci, ta fi mai zuma makusanci, tafe tafe, maulele shalele. My lover, Husna. Oya, oya, Husna baby dancing. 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 Shoni ne nake miki waƙa. Ke bi shozin so ki bani attention. Attention. Ki so ni ko ba naira. Naira. Ki so ni ko ba dola. Ki so shi ko ba dola. Ki so shi ko ba naira. Yayi. Yayi.
Come on.
Yayi. Yanzu na samu masoyiyata, na ɗauko aminiya. Yanzu na samu masoyiyata, kuma na ɗauko aminiyata. Husna baby, Husna baby na ce ma'ulele. Husna ke ce, Husna ke ce my lover. Soyayya daga Allah ce, ka samu naka amintacce, har a ce ma kai dace, ku je ku zauna ku yi zance. Husna ke ce mai dace, rayuwa da ke kuma riba ce, za mu zauna, baby na ce za mu zauna.
Qur'an na tuba, wai dan Allah dan Annabi kalli ƙugu na yanda duk ya tsiyaye ya zame. Na shiga kuke wannan tsiyan Allah ka raba mu da bariki di yan ga tsinuwa ta mala'iku da ta Ubangiji da ta yan gari. Ga ta Allah ya isa miji idan ya zo ya ce ya ji ba komai a gurin Allah ya isa miji kaɗai ta ishe ki. Ga fushin iyaye, ga fargaban mota, ga fargaban wanda za a je gurin sa ba a san cewa dan mafiya ba ne. Ka ce dole wannan masifa da bai taika ba a koma ƙauye ba za a koma ƙauye ba sai an yi gashi wasu gaya muku sai sun haɗa wa kansu komai. Ai haka na matan nan ɗan malele, ai zina, ai sata, ai shaye shaye, ke ina dalili. Kun ga nan girman Allah ƙugu na diya tsiyaye na shiga aku auta ma aka kuke kallo na aka ce me ya tsin Allah kaka ƙara nuna min wannan ranar yunwas.
Kai, gaskiya na rantse da Allah yana ci kutumar ubanku yan comment din TikTok da yan TikTok. In ba dihe ne muku rashin mutuncin da kanku ba zai ɗauka ba. Allah ya tsinan kun nuna mun ku tabbatattun shedanin tsinannu ne, kun fi ni shedanci. To Alƙur'an ba za ku kai ni rashin kunya ba da rashin da kiji yan bura uba. Wallahi tallahi yan TikTok a ranar lahira ko na rantse da Allah yan comment sai kun fi kowa shiga wuta a cikin TikTok a ranar gobe kiyama. Yan comment ku ne pes a cikin jahannama ko wuta ma ko lanza ko hawiya. Tsabar bura uba, jiyan nan aka buɗaɗe garin nan haka ake cewa ai tana nan ta yi ɗinki ya tsaga ya ɗame ya nuna mata halittu. Yanzu ku ji tsinannu. Yau na yi buba, na yi mai ko rufe ko ina, na yi ɗinki. Na san cewa wani wai ɗinkin yau sai a hankali, bai yi ba, kaza kaza, bai yi kyau ba. Allah ya tsine muku albarka. Tup tup, Murja ta tsine muku. Yan comment section, ku ci gaba da halayya ku, kan ku daina. Yawwa, wallahi sai ne muku da banci. Bariki ba ta da wata rana sai ranar tashin hankali, kuma tashin hankalin da yake cikin bariki hakan ba zai sa a daina ba. Mutane da yawa, ki kalli lokacin da ake gantali, ake buga kwalta a kin ga yanda na kare duk na tsiyaye, kin ganin nan a haka tsabar gantali. Ke ni na tsaba da rayuwar cin goshi a cikin gida. Bariki hanya mai daɗi, amma a ƙarshen ta masifa ce da tashin hankali. Yau ka gode wa Allah ma ka gama babu S ko ciwon sanyi mai nutso mai naso. To yanzu kin gani fa, kin ga ita fa masifar bariki fa. Idan kuka je aka je aka karɓi ɗakin hotel ɗin nan, in kuna zaune ba a kwance, tunda nake bidiyo kin ji wani ya bugan ƙofa? Allah ita kuwan gaya miki daga ka fara gyangyaɗi ki ji gwan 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 gwan, ina dalili? Wallahi gwaran ta hoki gida in yi kibata. Ki je ki rinka lalle kafes ɗin su, ki ga yadda ake kayan rama. Komai ya ƙare, ba sama ba ƙasa. Na ce wai wannan sifilin yayi yawa, ga an zubar da komai a bariki, ga rama, ga yunwa ta nuna. Ina dalili? Ke na tuba wallahi. Ke ta maganin tumbi na rage tumbi ne slimin. Ku ce ina cikin damuwa da tashin hankali da fargabar wani abu. Ai bar ku jin gaya muku, idan ana neman ƙarin tumbi, Alƙur'an ƙara shi zan a gan shi dumurmur full current a san na daina bariki. Ai hajiya, bariki masifa ce. Ki je ki dubo sanda nake hoto muke yawon barikin nan, ba Kano ba Abuja, ai nan ai nan babu mafaɗi, kullum a titi ake. Na ce ke ni wannan rayuwa ba zan iya ta ba, gida na kai. Ki kalli yadda na ki ba, ki kalli lokacin yadda kika san na mutu. Wannan fa wata hoton watanni ne. Ki je ki kalli wa'anda ba su daina ba, suna nan duk sun rame sun jejjeme, abin tausayi, sai ka ce yan sai ta kama su. Mazan ma gudun su suke in sun gani su dinga kai wannan ban sai an mata general check up. Ni kuwa mutum ina tsalle na dire ya gana diro dar. Ya san cewa akwai mutum a nan gurin bare ne. Hajiya tumbi ai duniya, yan tsaki ai duniya. Ha haye naman rago, kin ga bacci nake kullun a gida, bana kan mai.
Asara ce ta faɗa min yau in gaya muku. To irin haka idan ƙarfe 10n dare yayi, tun da aka sa wannan dokar ta adaidaita sahu, idan na ji ni a mood ɗina mai kyau, ina farin ciki haka, nakan ɗan fita da mota zuwa ƙarfe 10 wani abu. Idan na ga bayan Allah da suke nema za su je wuri ba abin hawa ba kaza, ina ɗaukar su sosai, musamman ma irin mata haka. Kun san mata iyayenmu akwai gantali ba lasisi. To irin wa'anda dare ya ƙwace wa, gaskiya ina yawan fita ƙarfe 10 in je in kai su in dawo haka. To sai na ga tsofaffi haka su biyu a bakin titi, gashi kuma ƙarfe 11 ma saura a lokacin, har na wuce na ce ka bari in juyo in ɗauki wa'annan bayan Allah. Suka ce da ni za su je unguwa, na ɗauke su a bayan mota. To akwai kuɗi 800,000 da zan canzo su, amma nawa ne ba na kowa ba. Na ma manta da akwai wannan kuɗin a bayan motata. Wallahi ina sauka na duba na ga ba kuɗin, ba wata waya ta kino da sila.